Mun san cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Dukkaninku masu kuskure ne, mafificin mai kuskure wanda ya gane ya yi kuskure ya gyara kuma ya tuba ma Allah. Abin da ya sa na faɗi haka, akwai wani wanda ya ɗan yi ɗan zage-zage zuwa ga malam, ina ganin duk kusan shi. To ko sai na ce ɗan fim. To alhamdulillah, mahaifin shi ya zo ya samu malam, ya ba da haƙuri, ya ce cewa don Allah, don girman Allah, malam ya yafe mishi. To kamar yadda muka sani, idan mutum ya riga ya zunubi ya tuba ma Allah, idan ka koma kana tarayya a wurin zage shi, to kai fa ka shiga ciki. A yanzu haka nan muna tare da mahaifin shi a wannan masallaci mai albarka, kuma kamar yadda kuka sani, shi kan shi malam ba wai abin da yake yi ba na yana fushi da wani, sai dai idan ya riga ya faɗa abin da yake faɗa. Wannan shine mahaifin wannan bawan Allah, kuma ya yi wannan ɗin nan kuma ya roƙa mana shi gafara, kuma a madadin shi kan shi malam da ainihin ɗaliban wannan makaranta da sauran jama'a musulmi duka su tabbatar da cewa wannan bawan Allah an yafe mishi, Allah ya yafe mana baki ɗayanmu a cikin wannan kurakurai. Mu dama fatan da muke yi ba wai muna yi don cin mutunci ba ne ko don wani abu, a'a. Idan malam ya riga ya faɗi magana, Allah ji kan Malam Ahmad Algarkawi, ba don ya rasu ba, ya ce kowane malami yana da ɗalibai guda uku. Ɗalibi na farko shine idan malami ya yi karatu, nan take ɗalibin zai fahimci karatun. Ɗalibi na biyu shine mutumin da yake an yi karatu bai fahimta ba, sai ya samu ɗalibi ko malami ya ƙara fahimtar da shi. Ɗalibi na uku shine wanda ke bai iya ganewa. To idan baka iya ganewa, baka fahimta ba, ce sai ka roƙi Allah ya buɗe ma ƙwaƙwalwa ka kai ma ka fahimci abin da ake faɗa. To wannan shine ɗalibi ya kamata ya yi. Muna fatan wannan bawan Allah da ya riga ya wakilci ɗan shi, muna fatan shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bayyana da fuskokin ma cikin gidan aljanna firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a, dukkaninmu mun yafi, duka duka kowa ya yafe, tun daga kan malam. To a yi haƙuri, kowa ya saurara, kowa ya yafe. Yawwa, so kana da buƙata ka ce wani abu ne ko? To alhamdulillahi, shi ma mahaifin wannan yaro ya ce ya gode, ya gode a madadin ɗanshi. Allah ya yafe mana. Kamar da na ƙara gaya muku, kada kowa ya je yana zargin shi wannan yaron wanda aka yi ya yafe. Mu ma ɗalibai mun yafe. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara ɗaukaka.